Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Buba direba yana jingine a jikin mota sarki ya fito. Sai ya yi saurin buɗe masa motar tun kafin ya ƙaraso. Cikin yanayin muryarsa ya ce, Malam Buba, ba da wannan motar za mu fita ba. Allah ya taimake ka, da wacce za mu fita? Wata bakar Toyota ya nuna masa da hannunsa ya ce, mu je wancan. Da sauri Buba direba ya nufi inda motar take yana goge ta. Duk da tsaf take babu wani ƙoran arziki a jikinta. Nan ya buɗe masa ya shiga ya zauna cikin nutsuwa. Buba direba ya ja motar suka fita daga cikin gidan. Sai bayan sun fita daga gidan ne, Buba ya ɗan waiwayo a hankali yana kallon sarki wanda yake kishingiɗe a bayan motar ya ce, Allah ya taimake ka, ina muka nufa ne? A nitse ya ce masa, mu je wannan anguwan da muka je tare da Modibbo kwanaki 3 da suka wuce. Mai martaba ya umarce ni da bincika masa wani abu. To masha Allah ranka daɗe, Allah ya bada sa'a. Buba ya faɗa yana ci gaba da tuƙa motar a nitse. Yau da akwai wutan nepa a unguwar, saboda haka ko ina haske tar. Can gefe guda Buba ya fakin motar ya ce, Yallaɓai, ai ga mu mun zo. A nitse ya ɗago da kanshi yana bin gurin da kallo. Wasu gugun matasa ya hango sun fi su 20 a bakin wani kanti. Wasu na shan rake, wasu suna cin gyaɗa mai ɓawo, yayin da wasunsu suke cin awara a wata katuwar takarda. Sai hira suke suna dariya cikin rashin kamun kai. Ya daɗe yana nazarin su kafin ya buɗe motar ya fito a nitse, ya gyara zaman gilashin da ke fiskansa. Buba ya yi saurin fitowa shi ma. A nitse ya kalle shi ya ce, ka koma ka zauna cikin mota Buba, bana buƙatar rakiyarka. Hannu ya ɗaga masa alamun jinjina ya ce, a fito lafiya ranka ya daɗe. Ya koma cikin motar kamar yadda ya umarce sa. A hankali ya rinka tsallake wa'innan kutocin masu ɗauke da ƙazanta kala-kala har ya ƙarasa wurin waɗannan matasan. Assalamu alaikum. Sallama ya yi musu cikin muryarsa mai daɗin sauraro. Hannu ya miƙa wanda yake kusa da shi ya ce, Barka da dare abokina. Barkanka dai. Salihu ya faɗa lokacin da yake miƙa masa hannu suka gaisa. Wani irin taushi ya ji lokacin da suka haɗa hannu da sarki. Da sauri ya ɗago da kanshi yana kallon fiskan sarki. Gefe guda kuma wani mugun ƙamshi ne ya cika musu hanci. Shi yasa duk suka yi ɗib suka bar hayaniya suna kallon sarki da yake tsaye hannunsa cikin na Salihu. Gyaran murya sarki yayi sannan ya ce, Abokina in babu damuwa ina so in maka waɗansu tambayoyi. Duk da sarki yayi basaja domin kar a gane shi, amma muryarsa ya so tona masa asiri. Saboda duk wanda yake cikin garin in har yana sauraron kafofin sadarwa, to muryar shi ba ɓoyayya bace ba, musamman a azumi da lokacin aikin haji. Akwai wani maudu'i da yake gabatarwa na addini wanda kafafen sadarwa suke sawa a kullum. Wannan maudu'in kuwa shi kaɗai yake gabatar da shi, sai dai kawai a tura shi a midiya. Shi yasa Salihu ya firgita jin kamar muryar sarki magajin sarki. Sannan ya ce, babu komai insha Allahu zan baka amsar abin da ka tambaye ni matuƙar na sani. Fuskarsa a sake ya ce, mu je can gurin maganar sirri ce. Jikin Salihu a sanye ya miƙe bayan sarki, sauran abokansa suka bisa da kallo cikin mamaki. Kai, wannan gaidin me ya kawo shi wurin Salihu? Allah dai ya sa ba wani abun ya jawo wa kansa ba. Maganar ɗaya daga cikin matasan da ke gurin kenan. To waye sani, mu dai babu ruwanmu. Na kusa da shi ne ya faɗa ya ci gaba da shan rakensa. Can wani gefe suka tsaya wanda yake da ƙarancin haske. A nitse sarki ya kalli Salihu ya ce, Abokina, ka san wata yarinya Balaraba a nan anguwa? Shiru yayi na tsawon minti 2 yana tunani. Eh, na san wata a can lungun take. Ya faɗa yana nuna lungun gidan su Balaraba. Ya ci gaba da cewa, amma gaskiya ba fiye kiranta da wannan sunan ba, sai a gidansu. Mu dai matasa muna kiranta da Gimbiya saboda girman kanta. Gashi ita ba 'yar kowan kowa ba. Ana tunanin uwar da ta haifi babanta mamayya ce. Shiru sarki yayi yana nazarin maganan yaron, daga bisani ya ce, ka san gidan nasu ne? Ina son ka raka ni gurin babanta. Na san gidan mana, Salihu ya faɗa yana ci gaba da cewa, ƙanin Walidi abokina ne. Allah ya sa kai ma ba wani abun ta yi maka ba. Dan jiya ma wanta Iro ta cire wa yatsa guda, yanzu haka yana kwance yana jinya. Cikin mamaki sarki ya ce, garin yaya mace kamar wannan za a ce ta cire wa saurayi kamar ka yatsa guda, da me ta cire masa? Wannan yarinya ai yanda ka san yar daba haka take, da wuka take yawo. Mu dai inda muka ji wai tana son yayan nata ne yayi lalata da ita. To kuma shine dama zai aure ta, shine yaki amincewa, shine ta fito da wuka ta yanke shi. Mu je in raka ka, ka ji daga bakin mutanen gidan nasu. Cikin mamaki sarki yake bin bayan Salihu, yana al'ajabin abin da Salihun ya faɗa masa. Yanzu al'amarin yarinyar nan har ya kai haka? Ya yi mamaki sosai da inda yarinyar take rayuwa a irin wannan lungu mai tattare da ƙazanta da bola, amma take wa mutane kallon banza. Shamsiyya na zaune a kujera 'yar tsugunu tana lissafin cinikin aurenta, ta bi su da kallo.
Da sauri sarki ya ɗauke kanshi, zuciyar shi yana wani irin tashi saboda ƙauri gami da zarnin fitsari ga warin bola duk ya cika masa hanci. Hankici ya fito da shi yana ɗan goge fiskansa cikin basarwa. Salihu ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Shamsiya, babanku yana nan?"
Baya nan, menene? Ta faɗa kai tsaye, dama wannan guy ɗin ne yake neman sa. Da sauri ta miƙe tsaye ta ƙarasa kusa da sarki. Cikin kwarkwasa ta ce, "Sannu, ina yini?" Ɗauke kai yayi da sauri saboda wani irin ƙauri da tana yi ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Salihu ya ce wai kana neman babanmu." "Eh, haka ne." Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Baya nan, amma bari in sanyo yaro ya kira maka shi yanzu." Ta faɗa tana ƙoƙarin tafiya, sai wani murguɗa mazaunai take yi wai a dole sai ta burge shi. Tare suka jira da Salihu domin fita bakin lungu ko za ta ga Walida tura ya kira masa baban nasu, domin tana ganin wannan bakon nasa bakon alheri ne.
Kanshi a ƙasa yayin da ya zuba hannayensa guda biyu a cikin aljihun jins ɗinsa wanda yake jikinsa. Yana jimamin labarin da Salihu ya bashi akan Balaraba. Lallai in ko haka ne, yarinyar nan ba matar aure ba ce. Kanshi a ƙasa ya fara jiyo wani mugun ƙamshin turare mai daɗin gaske. Ɗago kansa yayi, karaf suka haɗa ido da ita cikin gilashin da ke idonsa yake ƙare mata kallo.
Akwai hasken fitila tunda akwai wuta lokacin. Ɗauke kanta ta yi cikin izzar takama take tafiya, tana sanye da wasu riga da wando na Pakistan masu kalan blue da pink, wayanda aka yi musu ado da manya-manyan stones masu sheƙi. Ta yane kanta da mayafi wanda ya sauko ya rufe mata kirjinta, amma duk da haka ana ganin tudunsu. Wandonta ma duk da burgijeje ne, bai hana bayyanan shape ɗinta ba. Shape ɗinta mai gigita lafiyayyen namiji, kai har ma wanda bai cika lafiya ba, in ya kalli dirin Balaraba sai ya yi sha'awarta. Shi ma da sauri ya kau da kansa ya dan sosa kansa kamar yadda ya saba ya ce, "Jima na ‘yan mata."
Tsayawa ta tana shan kamshi, gefe guda kuma tana tunanin aina ta san wannan murya. Cikin yanayin tafiyansa ya ƙarasa inda take tsaye, tana masa wani irin kallon sama da ƙasa tana taɓe baki har ya ƙaraso inda take tsaye dab da ita. Ta yi saurin matsawa baya ta ce, "Lafiya malam?" Gyaran murya yayi ya ƙara yin ƙasa da ita ya ce, "Ina neman mai gidan nan ne wanda kika fito daga cikinsa."
Ɗauke kai ta yi ta ɗan turo baki gaba ta ce, "Baya nan." Tana gama faɗan haka ta ƙara gaba tana ɗage kanta sama as usual. "Ok, yanzu ina zan same shi, akwai abin da ya kawo ne gurin shi." Ya faɗa yana ɗan ɗaga muryan shi saboda ta yi masa nisa kaɗan. Tsayawa ta yi ta ce, "In za ka iya tsayewa a nan, ka tsaya ka jira shi. Yanzu zai dawo tun da dai tara ta yi." Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin tafiya a karo na biyu. Da sauri ya ce, "Ɗan tsaya mana ‘yan mata, ai ban gama tambayar ba."
Wani irin kallo ta watsa masa wanda ya sa shi saurin kawar da kansa. "Me zan maka ne wai? Hmm? Ka tambaye ni, na baka ansa sai me? Kaga, ina da uzuri ne. Yi sauri ka faɗi abin da zaka faɗa in yi wucewa ta abuna." Ran shi ne ya ɓaci sosai, jinya take masa tsawa sai ka ce wani sa'anta. Lalle yarinyar nan ba za ta canza ba. Kansa ya sosa kaɗan ya ce, "Na cikin cetar na dare ta yi, ke ina zaki a matsayinki na ƴa mace mai kamun kai? Babban abin mamakin ma, kin ci uwar kwalliya game da turare mai daɗi. Me zai hana ki tsaya ki taya ni hira kafin baban ya zo?" Wani irin kallo take masa wanda kana kallonsa ka san ta shirya wulakanci. A yatsin ta ce, "Baka da hurumin tambaya ta wannan kuma. Haka kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki? Aikin banza kawai, ni na tsani munafurci wallahi. Ka tambaya an baka amsa, ka tsaya neman magana." Wani irin ɗaci ya fara ji a bakin shi, tsikar jikin shi ya fara tashi. Tun da yake a rayuwar shi babu wata ƴa mace da taɓa ci masa mutunci irin wannan yarinyar.
Daure zuciyarsa kawai yayi yana binta da kallo. Tabbas ya gaskata abin da Salihu ya faɗa masa a kanta yanzu. Tun daga nesa Shamsai ta hango Balaraba da sarki a tsaye. Tamkar za ta tashi sama haka ta ƙaraso wurin zuciyarta tana ta farfasa, sannan ta ce, "Ke dabbar Arab, mayyar maza, wato ke duk inda ke ga namiji sai kin nuna masa ke karuwa ce ko? To bari ki ji. Wannan da kike gani yafi ƙarfin ki wallahi, sai dai ki gani ki ƙyale, domin shi din ba ɗan iska ba ne irin ki." Shamsai ta ƙarasa maganar tamkar za ta tsone mata ido.
Abun mamaki, sai ga Balaraba ta girgiza kanta kawai za ta wuce, ba tare ta ce wa Shamsiya komai ba. A zuciyarsa ya ce, wato wannan yarinya rashin kunyanta da rashin mutuncinta a kanmu yake. Kallonsa Shamsiya ta yi tana wani fare da ido, ta janyo mayafin Balaraba wani ta daɗe kanta da shi. Balaraba ta yi saurin dafewa, sanadin haka har sai da wayanta ya faɗi ƙasa har da post ɗinta. In ta cika, Shamsiya za ta iya cire mata, gashi babu hula a kanta zai iya ganin gashinta. Shamsiya ta ce,
"Kaga wannan? Wallahi kada ka yadda da ita, sai ta lalata ka. Don muguwar makira ce, ta iya kisa da kisisina, da haka take wa maza irin ku masu kuɗi." Adaki ya ce, "To ke wane ne ya ce miki ni mai kuɗi ne? Saka mata mayafi da tafi," ya faɗa a cunkose, don ya ji haushin abin da ta yi wa Balaraba. Ko me yasa ya ji haushin abin da ta yi mata oho? Saka mata mayafin ta yi ta ce, "Gayyar tsiya, garyar datti da najasa, sai an dawo."
Wucewa Balaraba ta yi ba ta iya kallon gabanta saboda tsananin ɓacin rai. Karo suka ci da Sallau ya shigo lungu yana fasa babbar riga sai ka ce wani liman.
Ya kalle ta a banzance ya ce, "Wallahi in baki dawo da wuri ba, za ki dawo ki tadda mun kulle ƙofar mu, don ba za mu tsaya jiran ki ba." Yana gama maganar shi ya ƙara gaba.
Duk waɗannan maganganun da Sallau yayi kamar a gaban sarki, dan ya ji komai, Shamsiyya ma haka. Sai surutu Shamsiyya take masa kan shi a ƙasa, san baya ƙaunar ya kalli fuskanta.
Haka Sallau ya same su, jikin shi na rawa ya ce, "Barka da zuwa." Ɗago kansa yayi a natse ya kalli Sallau, hannu ya miƙa masa ya ce, "Barkanka dai baba." Washi baki Sallau ya ce, "'Yan samari, na yi mamakin jin cewa na yi baƙo, gashi ban gane fuskanka ba."
Shamsiyya tana tsaye tana dariya ta ce, "Ai kuwa ni ma ban gane shi ba." Shiru yayi na minti 2 ya kalli Shamsiyya a natse ya ce, "Dan ba mu guri, za mu yi magana ne."
Yaƙe ta yi tana ‘yar dariya ta kama hanya za ta wuce. Sallau ya ce, "Ai ‘yata ce, in ta ji babu komai. Ba na buƙata ta ji." Ya faɗa babu walwala a fuskan shi. Wani kwarjini ya yi wa Sallau, saboda haka ya kalli Shamsiyya ya ce, "Ki shiga gida ko?"
Ko kunya babu ta shiga gida, sai ta makale a sauran gidan ta kasa kunne tana son ta ji abin da ya kawo wannan gaidin. Addu'a take, Allah ya sa cewa zai yi son ta yake. A nitse sarki ya ce, "Wani abokina ne ya ga 'yar gidan nan, shine ya buƙaci a yi bincike a kanta. An ce mana kai ne mahaifinta." Washe haƙora Sallau ya ce, "Eh, duk ‘ya'yana ne, wacce kuke nufi a cikinsu?" Balaraba ya faɗa kai tsaye. Murtuƙe fuska Sallau ya ce, "Wannan lalataccen yarinya kake nufi? Yanzu nan ta fita yawon bariki, ai ina jin ma ka ganta, wata gantsame miya mara kunya haka." "Eh, na ga wata yarinya yanzu ta fita, ko ita ce?" "Babu shakka ita ce. Shawarar da zan baka shine, ka je ka faɗa wa abokinka ya janye maganar aurenta, domin ba ɗiyar arziki ba ce ba.
Ni ne wan mahaifinta, na san ta ciki da waje. Jiya nan ta yanke wa ɗan uwanta yatsa da wuƙa. Saboda haka in mata yake so, yazo zan bashi a cikin ‘'ya'yana masu hankali da tarbiyya. Ya fi minti 5 yana nazarin maganganun Sallau da ya faɗa masa. Daga bisani ya ce, "Shi kenan, dama abin da ya kawo ni kenan." Sallau ya ce, "To madalla, ka gaya wa abokin naka cewa ya zo ya duba daga cikin ‘'ya'yana zan bashi, amma ya rabu da wannan yarinya, in ba haka ba za ta kashe shi." Sarki ya ce, "Zan faɗa masa." Hannu ya sura a cikin aljihun jins da ke jikinsa, ya ciro kuɗi kimanin 10,000 ya miƙa masa. Jiki na girma ya warce kamar zai haɗa da hannunsa. Saura kaɗan ya tsuguna saboda godiya da rawan jiki. Nan sarki ya wuce ya bar sa yana ta sambatu. Dab da zai fita daga cikin lungun suka ci karo da Balaraba. Faɗuwa ta kusa yayi saurin riko hannunta, yana kallonta cikin gilashin da ke idonsa. Kallon kallo suke yi da ita, fuskanta a haɗe ta fiske hannunta tana hararansa tare da zabga tsaki ta yi gaba. Ji yayi ba zai iya jurewa ba, yasa ya taro ta ta hanyar fisko ta dawo gaban shi. Ya riƙe mata kafaɗu da dukkan hannuwansa sannan ya manna ta da bango. Fiskansa dab da tata sannan ya ce, "Wai me yake damun ki ne? Da me kike takama ne mara kunyan yarinya? Dan ma kin samu zaki faɗi na taimake ki shine zaki min tsaki?" A tsiwace ta ce, "An yi maka ɗin." Bata karasa ba ya riƙe bakin nata da yatsu biyu ya murɗe mata leɓen bakin nata. Fuskar shi babu walwala ya ce, "Wai me yake da suna? Balaraba ko me? Ɗazu kafin ki fita kin min tsaki, yanzu ma haka. Daga kawai an miki tambaya zaki wa mutane tsaki? Wai kina takama da kyau ne ko kuma da me kike takama ne?" Ya faɗa yana zura hannun shi a bayanta inda ya shafo tudun mazaunanta da hannunsa. Cikin sigar duniyanci ya ce, "Ko da waɗannan kike takama ne?" Zabura Balaraba ta yi tana mutsu-mutsu, gashi har yanzu bai sakar mata baki ba. Wani munafikin murmushi ya saki sannan ya ce, "Yarinya, ko da me yake takama bai dame ni ba. Babu abunki wanda zai ruɗa ni kamar yadda yake ruɗa wasu mazan. Yanzu ‘yar uwanki ta faɗa min wai in yi taka tsantsan da ke. Bata sani ba, ni ko a kafa aka ɗaura min ke zan kunce ki na gudu." Yana gama maganarsa ya sake ta, ta yi daga daga za ta faɗi saboda rashin ƙarfin jiki, shi kuma kamar walƙiya ya ɓace daga gurin. Kamar ta ɗaura hannunta aka haka take ji, wani irin mugun ɗaci take ji a zuciyanta. Gabanta ne ya faɗi lokacin ta tuno da muryansa, sai ta ci kamar ta san irinta. Tsugunawa ta yi a gurin ta cusa fuskanta a cikin kafafunta ta fashe da wani irin kuka. Babban bakin cikinta yadda wannan gaidin ya samu nasara a kanta, gashi ta kasa gane fuskansa duk da akwai hasken fitila. Tunda take a duniya, babu namijin da ya taɓa kusantanta kamar haka, sai shi. Sai shi har yayi nasarar taɓa jikinta. Bayan shi sai sarki ranar da suka zo da Modibbo. Shi ma kuma bai yi a banza ba, sai ta ɗauki fansan abin da ya mata. Ta daɗe a gurin tana tsugune tana kuka, daga bisani ta miƙe ta shiga gida. Duk suna zaune a tsakiyar gida, Sallau yana mayar musu da maganan abin da ya faru. Amma ƙiri-ƙiri ya ƙi fito da kuɗin da aka bashi. Tana ji uwa tana cewa, ai yana Shamsai take faɗa min mutumin da ya zo ya yi mata. Saboda haka idan ya sake dawowa ka haɗa shi da ita kawai. Amma me za a yi da wancan matsiyaciyar yarinya? Nan suka yi ta zagin Balaraba gami da mata mugun baki. Duk tana jin su daga cikin ɗaki. Abin da ya hana ta kwana a gidan da ta kama haya shine babu fenti babu shara.
Yanzu ma fitan da ta yi kenan domin ta sa yara su share mata gidan tunda an yi fenti da yamma. Haka ta kwanta ta saka Sadiya a gaba tana kuka. Tunda take ba taɓa kukan maraici kamar na yau ba. Da wuri ta tashi ta yi shirye-shiryenta tsaf, sannan ta shirya su Usman cikin kayan makaranta. Ta haɗa musu shayi suka sha, sannan ita ma ta haɗa nata ta sha. Tana zaune a gefen katifa wayanta ta fara ƙara. Tana dubawa ta ga Modibbo ne. Sai da ya kusa katsewa sannan ta ɗauka. Ajiyan zuciya ta ji yana saukewa sai ya bata tausayi. Sallama ta yi cikin muryanta mai daɗin sauraro. Sannan ya ce, "Gimbiya, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, kaifa?" "Ni ma ƙalau na tashi, jiya na yi ta kiran wayar ki tun safe amma a kashe, gashi baki fito kasuwa ba." Cikin nutsuwa ta ce, "Wallahi kuwa na kashe wayan ne saboda ina da uzuri, na gode sosai." "Wani irin uzuri ne wannan? Da alama kina cikin damuwa," ya faɗa cikin tausayi game da so da ƙaunarta. Ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "Yanzu zan fito zan kira ka sai mu haɗu domin maganar ta wuce a faɗe ta a waya." "Oke to, insha Allah zan fito sai mu haɗu, amma ki cire damuwan komai a cikin ranki, kin ji ko?" Ƙwalla da ke ta ƙoƙarin zubo mata ne take ƙoƙarin mayarwa ta ce, "Na gode Yusuf, sai mun haɗu." Kashe wayar ta yi ta je gefen katifanta ta ci gaba da kurɓan shayinta. Sha take yi kawai amma zuciyarta babu daɗi. Tana jiyo hayaniyar mutanen gidan a tsakar gida. Uwa sai cinikin awar take yi babu abin da ya dame ta. A nitse ta fito daga cikin ɗakin nata ta janyo ƙofar game da sanya mishi kwaɗo. Lantana na tsaye a bakin ƙofar fita, hannunta na riƙe da wani ƙaramin buhu da alama kasuwa za ta shiga. Wani kallon banza ta watsa wa Balaraba, ta ci gaba da magana da uwa da ke zaune akan kujerar tsuguno, tana faman suyan awara. Gaishe su ta yi suka ki amsa mata ta ce, "Matar kawo, an tashi lafiya?" Sadiya da ke tsuguni tana wanki a bakin rijiya ta ce, "Lafiya lau Balaraba, kin fito?" "Eh matar kawo, na fito." Balaraba ta faɗa tana ƙoƙarin barin gurin. "Allah ya ba da sa'a," matar kawo ta faɗa ta ci gaba da wankinta. "Amin," Balaraba ta faɗa ta nufi ƙofar ɗakin iya. Iya jiki ya yi sauƙi sosai, suka gaisa a gurguje. Ta ajiye mata kolan abincin su Sadiya, ta yi mata sallama ta fita. Ashiru yana cikin Napep yana jiran fitowanta. Don haka tana shiga suka gaisa cikin mutunci, ya ja Napep ɗin shi suka bar anguwa. Dab da za su shiga kasuwar wayarta ta yi ƙara. Tana dubawa ta ga Modibbo ne. Ɗagawa ta yi ta ce, "Ina titin jar ƙasa yanzu. Zan tsaya daidai masu da lemo da ayaba sai ka same ni a nan." "Oke, ga nan zuwa." Modibbo ya faɗa game da kashe wayar. Fita ta yi daga Napep ɗin ta yi sallama da Ashiru. Niƙab ɗinta ta fito da shi ta saka yi fuskanta saboda zirga-zirgar jama'a duk da safiya ce. Ko minti 10 ba ta yi da tsayawa a wurin ba, wata mota mai kyau ta yi fakin a gabanta. Ɗauke kanta ta yi domin ta san ba motar Modibbo ba ce. Fitowa yana murmushi ya ce, "Gimbiya, wannan shan ƙamshin naki yana burge ni. Gaskiya dole maza su dinga jin shakkarki." Jin muryansa ya sa ta waigo da murmushi a fuskanta ta ce, "Barka da zuwa." "Barka dai Gimbiya, shigo mota mana." Ya faɗa yana buɗe mata ƙofar mota. Tunda take ba taɓa shiga motarsa ba sai yau, saboda haka a natse ta shiga, ya mayar da murfin motar ya rufe, ya zagaya ya buɗe shi ma ya shiga. Modibbo ya kalle ta a natse ya ce, "Wannan niƙab ɗin ya yi miki kyau gimbiyata." Ƙoƙarin cirewa take ta ce, "Ka gani ko a dole nake saka shi saboda yawan kallo da ake damuna da shi." "Ni ma kin yi min gata," ya faɗa yana murmushi a fiskansa. Ya ci gaba da cewa, "Za ki dinga sawa daga nan har lokacin aurenmu." Kallonsa take cikin nutsuwa ta ce, "Yusuf, da gaske ne kana so na?" "Ƙwarai kuwa," ya faɗa cikin shauƙi, yau ga shi ga ita. Ƙwalla ne ya fara taruwa a idanunta ta ce, "Za ka iya aure na da ni da ƙannena guda biyu, wato Usman da Sadiya?" Cikin tausayi ya ce, "Ƙwarai kuwa, duk abin da kike so ina so, balle Usman da Sadiya." "Gimbiya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zan riƙe ku da amana." Hawaye ne suka fara zuba a fuskanta, ta so ta danne kukan nata amma abin ya ƙi dannuwa. Sannan ta ce, "Na gode sosai, ina ji a rayuwata ba da mai ƙaunata kamar ka. Na auna ka sosai, na lura tsakanin da Allah kake so na, ba don wani abu nawa da yake burge ka. Shi yasa na yanke shawarar tsayar da kai a matsayin mijina kuma uban ‘ya'yana. Saboda haka, in ka shirya kawai ka fito mu yi aure don huta da bala'in da nake ciki." Shi ma kamar zai yi kuka yake rarrashin gimbiyar tasa, duk hankalin shi a tashe ya ce, "Kin yi magana akan gaba gimbiyata, dama ke kaɗai nake jira ki amince min. Na ji daɗi sosai, insha Allahu za ki fita daga cikin halin da kike ciki. Zan aure ki ne domin kyawun halinki ba domin kyawun wani abu naki ba. Ina son ki tsakani da Allah ne." Ya karasa maganar nasa jikinsa na kirma, ji yake kamar ya yaye mata damuwan da yake damunta. Rarrashin ta yake har sai da ya ga damuwar da take ciki ya ragu sosai, domin har dariya ta yi masa. Suka ci gaba da yin hiransu cikin so da ƙauna sannan ya ce, "Yau ba za ki shiga kasuwa ba ne ba?" Girgiza masa kai ta ce, "Yau ba zan shiga ba, zan koma gida ne. Domin akwai sauran aiki da na bari, zan tare a sabon gidana ne da na kama haya." Gaban shi ne ya faɗi ya ce, "Kamar yaya kin kama haya? Haya wace iri?" Sun koyar da kai ta ce, "Hayar gida mana."
Cikin mamaki ya ce, "Gimbiya, Kin kama hayar gida fa kika ce min. Maganar ma babu daɗin ji. Ke baki san yanzu kin zama abin kwatance ba ne ba? Kamar ki budurwa kina zaman kanki? Gaskiya ban amince ba. Ya ƙarshe maganar cikin ɓacin rai a fiskansa. Yanzu ya kake so a yi ne? Ta faɗa da damuwa a ranta domin ba ta son tona sirrin gidansu. Sassauta murya ya ce, ki bar maganar kama hayar gida, ki yi haƙuri ki koma gidanku, ki ci gaba da zama kamar yau ne komai zai wuce. Shikenan, zan bi maganarka. Ta faɗa cikin tausayawa kanta. Yawwa, na gode gimbiyata. Ya faɗa fiskansa ɗauke da murmushi na jin daɗi. Wayarsa ce ta yi ƙara yana dubawa ya ga sarki ne. Balaraba ya kalla, fiskansa ɗauke da murmushi ya ce, ga mutumin kifa. Wane ne? Ta faɗa cikin rashin sani. Sarki ne.
Shan kunu ta yi ta ɗauke kanta. Murmushi ya yi kawai yana girgiza kansa. Tana ji yana amsa maganar nasa sama-sama da alama wani abun yake tambayarsa. Yana gama wayar tasa ya kalle ta ya ce, mu je in kai ki gida, yana cin yana jira na yanzu. A yamutse ta ce, gashi ni kuma ban gaji da ganin ka ba, sai yaya kenan. Agogon hannunsa ya kalla yana murmushi a fiskansa ya ce, ki yi haƙuri in kin bani dama, zan shigo da dare mu ƙara gaisawa. Yanzu muhimmin abu ne ya taso ya sa shi kira na. Taɓe baki ta yi ta ce, wannan ɗan rainin hankalin wallahi na tsane shi. Cikin mamaki yake kallonta, fiskan shi ya canja yanayin damuwa ya ce, har rantsewa kika yi gimbiyata? Yanzu ɗan uwan nawa kika tsana? Taɓe baki ta yi ta ce, rainin waye ne da shi, wai shi ɗan sarki. Ni ba gaskiya ko aure muka yi da kai, bana buƙatansa a gidanmu.
Shiru Modibbo yana jimanta lamarin ya ce, ya kamata ki rage wannan tsaron da kike masa, domin wata rana za ta iya zama so, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Wannan gaskiya ne Modibbo. Masu sauraro, kun ji fa ƙarfin hali irin na Balaraba, wai ba ta buƙatan ganin sarki a gidansu bayan sun yi aure. To ai hi kenan, za mu gani in har za ki iya raba wannan aminta da ke tsakaninsu. Masu sauraro, domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.